Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya jaddada muhimmancin haɗin kan 'yan Tijjaniya, yana mai cewa ba za su bar masu adawa da su su yi nasara ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya yi magana game da haɗin kan 'yan Tijjaniya a Najeriya da akidarsu. Sanusi na biyu ya karin haske game da yadda ya fara karɓan ɗarika a hannunsa, inda ya ce yana mutunta Sheikh Dahiru Usman Bauchi a rayuwarsa. Hakan na cikin wani tsohon bidiyo tun a 2022 inda shafin Muhammad Sanusi na biyu Study Senepet ya wallafa a shafin X a ranar Asabar 29 ga watan Nuwamba na 2025. Sarkin a wancan lokacin ya ce bai kamata su bari wasu a gefe, musamman waɗanda ke yakar su su yi musu dariya ba. Ya ce kada mu yarda waɗanda suke wajenmu, waɗanda suke yakar mu, waɗanda suke so hura wuta a tsakaninmu su yi mana dariya. Faɗa tsakaninmu ba zai haifar da alheri ba. Sheikh Abdullahi Yabo ya faɗa muku na karɓi ɗarika a hannun Maulana Khalifa Sarki Muhammad Sanusi na biyu, amma akwai abin da watakila ban sani ba, shine wurdin tarbiyya. Shehi Dahiru Usman Bauchi ya bani wannan wurdi. Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi shehinsa ne, kuma akwai alaka mai ƙarfi tsakaninsu har abada wacce ba zai manta da ita ba. Ya ce yadda yake ganin Khalifa gidan Shehu Tijjani haka yake yi wa Sharif Saleh da duk sauran shehunai baki ɗaya. Shehu Dahiru Bauchi shehi na ne, kuma wannan alaka tana nan har abada. Yadda nake ganin khalifan gidan Shehu Tijjani hakan nake Sharif Saleh da sauran shehunanmu baki ɗaya, in ji Sarki Muhammad Sanusi na biyu. Sarkin ya shawarce su da su yi ƙoƙari kamar yadda aka san su da shi da kyakkyawan tarbiyya, idan abubuwa sun taso a kawar da kai za su wuce. Ya ce zuwan Shehu ƙasar da haɗuwarsa da Sarki Alhaji tun shekarar 1937 a lokacin da ya zo. Idan aka yi duba yanzu a nan gurin mutane daidai ne da aka haife su. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.